نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda muka gabatar yau, insha Allahu za mu sake gabatar da muhadara ta biyu wadda muka yi mata take da "Ka yi aiki don gobenka". Ka yi aiki don gobenka. Ita rayuwa ba ta da tabbas. Rayuwar duniya ba ta da tabbas. Kar ka yaudaru da wannan rayuwar, gobenka ya ɓaci. Kar ka yaudaru da wannan rayuwar, gobenka ya ɓaci. Ita rayuwar duniya ba ta da tabbas. Babu wani abu da yake da tabbas a cikinta. Ko wadda bai yi imani ba, idan zai zauna ya yi nazari game da rayuwar duniya, zai tabbatar da duniya ba ta da tabbas. Allah ya faɗi haka wurare da yawa a cikin Alƙur'ani. Rayuwar duniya ba ta da tabbas. A wani gu sai ce wa ma hadhihi alhayatud dunya illa lahawun wa la'ibun.
الشيطان الرجيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatud dunya, wannan rayuwar duniyan bata kasance wani abu ba. Allah ya ce illa lahawun wa la'ibun, face sharholiya ce da shagala da wasa, in ji Allah. Idan aka ce abu wasa ne ko aka ce abu wani sharholiya ne, wani abu ne da a lokacin da ka samu kanka a cikinsa to yana da wahala ka amfani rayuwarka. Idan aka ce an je an fara wasa, wasan na ƙwallo ne, to a lokacin da aka fara wannan wasan ƙwallon ba wadda zai zauna a lokacin ya ce bari ya yi tunanin jarrabawarsa, ba wadda zai ce bari ya zauna a lokacin ya yi tunanin tarbiyyar 'ya'yansa, ba wadda zai ce bari ya zauna a lokacin ya yi tunani akan kasuwarsa. Dole har sai an gama wasan. Allah ya ce to ita rayuwar duniya wasa ce. Ka gane magana? Idan baka ankara ba sai ta ƙare, kai kuma baka amfane ta ba. Wala haun, Allah ya ce kuma shagala ce, kamar aje ne an yi biki za a yi dina. Lokacin da aka shiga aka fara kiɗe-kiɗe da rawa a wajen dinan nan, ba wadda zai zauna a lokacin ya ce bari ya yi tunanin abin da zai amfane shi. Allah ce to haka rayuwar duniya take. Wa inna daral akhirata lahiyal haiwan. Allah ya ce lallai gidan lahira, Allah ya ce ita ce rayuwa ta gaskiya da hakika. Laukanu ya alamun. Allah ce ina da bayi da su gane haka. Laukanu ya alamun. Allah ce da bayi da su sane, za su san haka, da bayi da su gane haka. Irin waɗannan ayoyi suna nan da yawa a cikin Alkur'ani.
Duk inda Allah ya zo sai ya ce maka wannan rayuwar ba ta da tabbas, wasa ce kawai, wasa ce. Wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahwun wa la'ib. Wannan rayuwar duniya ba wata aba ce, Allah ya ce wasa ce. Kamar yaro ne lokacin da ya ɗauki karansa ya gyara, yana hawa yana sukuwa, sai ya ce dokinsa, dokinsa, dokinsa. Kai ai ka san abin da ya hau ba doki ba ne. Yaro ne sai ya je ya gyara kara ya yi mota, yana ja yana cewa motarsa, kuma wannan motan inda za a ƙwace zai yi kukan gaske, amma kai ai ka san ba mota ba ne. Ko ta ɗauki wani abu ta goya ta ce yarta, akan yar nan za ta yi kuka kukan gaske, amma ka san ai ba ya bace. Yadda ka ga ɗanka yake kallon waɗannan abubuwa da ba da gaske ba ne, kuma yake zaƙalƙalewa har ya yi kuka a kansu, kai ka san ba da gaske ba ne. Allah ce kai ma rayuwar duniyar da kake kallonta, Allah ce ba da gaske ba ne, ba da gaske ba ne. Ita wannan rayuwa, wannan rajulun mu'minun min ali fir'auna, daga cikin wa'azin da ya yi wa Fir'auna da mutanen Fir'auna a fadar Fir'auna, wa ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, innama hadhihi alhayatu dunya mata wa innal akhirata hiya darul qarar.
الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Rajulun mu'minun min ali fir'auna ya ce wa ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, innama hadhihi alhayatu dunya mata, ya ce wannan rayuwar duniyan jin daɗi ne ɗan ƙanƙani, wa innal akhirata hiya darul qarar, ya ce kun ga gidan lahira shine gidan tabbata, kuma shine gidan da yake da tabbas. Jama'a kun fahimta? Yanzu abin da ya gaya musu sun gani ko ba su gani ba? Sun gani. Gwamnatin ta wuce, fadar ta wuce, yanzu sun yi shekara dubbai da wucewa. Bayan ya musu wannan wa'azin sai da ya gaya musu, ya ce fasatafkuruna ma aqulu lakum.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
Ya ce wa Fir'auna da mutanensa fasatafkuruna ma aqulu lakum, ya ce za ku zo ku tuna duk abin da na gaya muku nan, wa ufawwidu amri ila Allah, ya ce ni dai na fawwala al'amari na zuwa ga Allah, inna Allah basirun bil ibad, Allah na ganin ba. Ya ce za ku tuna, za ku tuna na taɓa muku wannan wa'azin. Sun tuna ko ba su tuna ba? Sun tuna. Karka yadda ka rudu, karka yadda ka rudu. Babu wani abu na tabbas a cikin wannan rayuwa. Idan kana so ka gane haka, ka natsu ka yi nazari game da rayuwa. Ka natsu ka yi nazari game da rayuwa. A cikin Suratul Hadid Allah ya ce i'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun.
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان.
Allahu akbar. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ya ce ilamu, Allah ya ce ku sani, ku gane, Allah ya ce ku fahimta, annamal hayatud duniya, iyakar rayuwar duniya, me ke cikin duniya, me rayuwar duniya, Allah ya ce la'ibun wa lahawun, wasa ne da shagala. Jama'a kun ji? Shi mai duniyan ne ke ba da wannan labari. Ilamu, Allah ya ce ku sani, annamal hayatu duniya la'ibun wa lahawun, iyakar rayuwar duniya, Allah ya ce wasa ce, shagala ce, sharholiya ce. Wa zinatun, Allah ya ce ba abin da ke duniya sai kyale-kyale, irin kyale-kyalen da ba shi da tabbas. Ado, abu kaza ya burge, abu kaza ya burge. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala.
لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
Wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan juruza.
لجاعلون عليها صعيدا
Allahu akbar.
Allah ya ce duk abin da kuka ga yake burge ku a duniya, Allah ya ce na sanya shi ne ya zama ado ma duniya don in ga a cikinku waye wannan abun zai ɗauke mai hankali, waye zai tsaya ya yi abin da zai amfane shi. Inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Allah ya ce duk abin da ke burge kun nan na sanya shi ne ya zama adon rayuwar duniya don na jarraba su, su bayi. Allah ya ce na ga waye zai tsaya yayi aiki mai kyau, aikin da ya dace, wane ne wannan kyale-kyalen zai ɗauke mai hankali. Allah sai ce wa inna laja'iluna ma alaiha sa'idan jurzan. Allah ya ce zai zama shirme, zai zama karmami, zai zama lalatacce. Ka ɗauki kamar shekaru 40 da suka wuce ko 50, a lokacin kai nazari ka ga irin wankan da ake a waɗancan shekaru. Idan kana da irin tsoffin hoton 70s ɗin nan, za ka ga mutum ne ya sa pantalo babba, ya sa wata 'yar shirt, ya tara gashi, ya sa doguwar hula. Yanzu wannan wankan in aka baka kai ba da ka sa ba. Ya wuce ko bai wuce ba? Wallahi sai ka samu wannan wankan wata shi ya ɗauki hankalin mamanka a wancan lokacin, ta ce sai babanka. Haka ne. Watakil wannan pantalon a lokacin babankan su suke cinyewa a wannan lokacin. Watakil wannan wankan ta gani ta ce sai shi. Yanzu kai idan an baka kayan da ka sa? Ya wuce ko bai wuce ba? Amma an yi yayinsa ko ba a yi ba? Shekara 30 da ya wuce baya, mota Volvo one in town ne. Yanzu za a yi ado da mota Volvo? Ta wuce ko bata wuce ba? Haka rayuwar duniya. Haka ne. To duk waɗannan misalsalun a duniya ne baka ma mutu ba. A duniya ma an bar yayin abun, balle kuma ka bar duniya. Malam, haka rayuwar duniya take. Yadda kaga waɗannan ababen an wuce su, waɗannan kayan da muke sawa, generation da za su zo nan gaba in sun gamu da kayan da su ce, "Oh, ikon Allah," saboda an wuce wannan kayan. To wani akan wancan wankan, akan Volvo ya kashe rayuka. Yanzu gashi abin da ya kashe wani akai din, yanzu abin ba a yayinsa. Abubuwan da da ya ɗauki hankalin wani har ya yi fashi da makami, yanzu abin in an kawo kyauta an ba wa mutane ba su so. Kaga ya yi asarar rayuwarsa, ba a je lahira ba, a duniya ma yayin abin ya wuce. Jama'a kuna fahimta? Wallahi haka duniya take. Wallahi haka duniya take. Jama'a mun fahimta? Wazinatun wa tafakhurun bainakum, Allah ce da kuma takama da alfahari a tsakaninku. Wannan yafi wannan kaza, wannan yafi wannan kaza, wannan yafi wannan abu kaza. Mai manyan filaye a gari yana ganin shine gaba da wadda bai kai shi ba. Mai manyan gidaje ko motoci. Wa tafakurun bainakum, Allah ce wa takathurun fil amwali wal aulad, da kuma gasa da alfahari na kuɗi da 'ya'ya. Wannan ɗansa na karatu a Ingila, wannan yana so ya kai ɗan shi Dubai, wannan daga Dubai shi kuma yana so ya kai ɗan shi gu kaza, wannan daga waje kaza. Allah ce ba abin da ke duniya in ba irin wannan harƙallar ba. Wa takathurun fil amwali wal aulad. Allah da ya zo buga misalin wannan rayuwar don ku gane shirme ce, sai ce ka mathali gaithin, kai ka ce ruwan sama ne da ya tsiro. Ka mathali gaithin a'jabal kufara nabatuhu, tsirrai yabanya da ya fito sai ya burge manoma. Ga amfani ya fito, ya yi kore shar, ya zama abin sha'awa, ana sa tsammani bana damina ta yi kyawu. Thumma yahiju, Allah ce sai ya zo ya bushe. To bushewan shine abin ya wuce, ya wuce, ya lalace, ya lalace. Fatarahu musfarran, sai ka gan shi yayi fatsi fatsi, yayi ja, ya lalace, ya lalace. Nan shine wannan abun da kuka bata lokacin kun ya dawo asara. Wa fil akhirati azabun shadid, Allah ce in an je lahira kuma ga azaba mai tsanani. Wa magfiratun min Allah wa ridwan, ga gafara da yardan Allah ga wadda suka yi imani, suka tsaya suka yi aiki mai kyau. Allah sai ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur, rayuwar duniya ba komai bace face jin daɗi ne irin na rudi, jin daɗi ne irin na rudi, jin daɗi ne irin na rudi. Wani ku sai Allah ya ce fala taghurrannakumul hayatud dunya.
فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا
Fala ta gurrannakum alhayatud dunya. Allah ce kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Jama'a, kun fahimta? To wannan haka rayuwar duniya take. Kuma ko mutum bai iya jan aya da hadisi ba, ai zai gane wannan lissafin. Haka take. Kana ta rayuwa ne, kana ta so ka kai kan ƙarshen matsalolinka, matsalolin kuma ƙaruwa suke. Kana ta son ka magance matsalolinka, matsalolin kuma ƙaruwa suke yi, har ka je ka ci karo da ajalinka. Yana daga cikin matsalar rayuwar duniya, za ka samu wadatar da abin da kake so ɗin, ga abin da kake so ɗin a duniyan, abin kuma ya ƙi yadda da kai. Ɗaya daga cikin matsalar duniya, duk abin da ka mallaka, jinya ba zai hana jinya shiga ba. Duk abin da ake samu a duniya a rama, waton shi abin duniya da ake samu, ko dukiya ko kaza, ita dukiyan dama ce da ake amfani da ita akan ayyukan alkhairi, amma ba wai tana komawa ne ta je ta warware maka matsalolinka ba. To wadda bai fahimci duniya ba, shi sai ɗauka in ya samu abun duniya matsalolinsa za su warware. A'a, in ka samu duniya to dama aka baka ka yi abun da za ka amfana, amma damar ba za ta koma da baya ta hana ka kuka ba. Don ka mallaki abin da ka mallaka a duniya, sai a daina bata maka rai a gidanka? Duk abin da za ka samu a duniya ba zai hana a bata maka rai ba. Abin da duk da ka samu a duniya zai hana a maka ihu? To wadda shi bai fahimci duniya ba sai ɗauka in ya samu duniyar matsalolinsa duniyar za ta warware. A'a, samun duniya dama ce ka yi abin da zai amfane ka, amma ba wai zai koma baya ne ya je ya hana ka shiga matsala ba. Duk abin da ka samu a duniya zai hana shi ciwo shiga jikinka? Yan uwa, kuna fahimta? So za ka iya ka ga abin da kake so a duniyar, akwai damar ta ƙi yiwuwa, saboda duk abin da za a baka a duniya ba horarre ba ne. Za ka iya ka ci duk abin da kake so, abin da za ka cin sai ya shaƙe ka. Ko mulki da kuɗi yakan hana abu ya shaƙe ka? Za ka zama ga abin da kake so da kuɗin kan, ka ga matar da kake so ita kuma ta ce ba ta son ka. Zai yi ko ba zai yi ba? Jama'a, mun fahimta? Amma idan kai aikin lahira, ita lahira Allah ya ce ukuluha da'imun wa zilluha.
مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها.
Na'am.
تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun. Allah ya ce misalin aljannar nan da aka tanade ta don masu tsoron Allah, waɗanda suke kiyaye dokokin Allah. Haka ne ko? Fiha tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramai na gudana a ƙasan waɗannan gidajen aljanna. Ukuluha da'im, abincin gidan aljanna dawwamamme ne, wa zilluha, inuwar aljanna dawwamammiya ce. Kun gane saƙon? Yanzu a duniya in ka ci kaza yau, gobe kana buƙata sai ka sake ci. Na yau ba zai sa gobe ka zama ka ci kaza ba. Saboda haka in yau kayi, gobe kayi, jibi kayi, kullum kana buƙata a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, saboda abin ba dawwamamme ba ne. Sannan zai duniya kenan, duniya kenan. Saboda haka yadda ka nemi kuɗi yau kake bukatan kaji, to gobe ma kana bukatan sayan kaji, jibi ma kana bukatan kaji. Idan ka dace da aljanna, dace wankan kajin na har abada ne. Kun gane misali? Yanzu wadda ya ci kaza a cikin mujiya, yanzu waye zai gan shi ya gane? Babu. Yanzu ka zama ɗaya da wadda bai ci ba. In kana so yau ma ka more, sai ka sake saya ka ci. To ita duniya wannan wahalan haka da ka yi ta garawa. Kana wannan wayan, a sake yayin wannan, ka sake nemo wannan, ka sake nemo wannan, a fito da yayin wannan, ka sake wannan. In mota ne, an fito da wannan, ka sake wannan. Haka kana ta tafiya, sai ka ga shekaran ka 15 kana aikin yayi. To a aljanna idan ka yi aiki ka dace da aljanna, duk yayin ka gama da shi har abada.
Duk abin da zai zo na sayan farko da kai ne shine na gaba zai zo, na baya zai zo, na baya zai zo. Duk abin da zai zo na wancan farashin farko ne. Haka motoci ma suke? Ba haka bane a duniya. Ukuluha da'im, abincin gidan aljanna dawwamamme ne. Wa zilluha, inuwar aljanna dawwamammiya ce. Wannan imani da kai da ayyukan alkhairi ya samar maka da sakamako na har abada. Amma abin da kai a duniya kullum yana bukatan sabuntawa. Aikin da kai na yau ba shi zai samar maka da na gobe ba, na gobe ba shi zai samar maka da na jibi ba. To ita rayuwar duniya akan wannan tsari take tafiya. Saboda haka kullum abinda Allah ke kiran bayi, ka yi ƙoƙari ka yi tanadin na gobe. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin.
الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Allah ya ce kowace rai ta zauna ta yi nazari, ta yi tsam, ta ga me ta tanadar domin gobenta, domin gobenta, domin gobenta. Ba lahira ana ce mata ranar gobe ba? To wannan goben Allah ya ce kowa ya tanadi, ya duba me ya yi tanadi don gobe. Idan tanadinka ya ƙare tanadin duniya ne, baka more tanadi ba, baka more tanadi ba. In tanadinka ya ƙare a rayuwar duniya, tanadi bai yi ba, tanadi bai yi ba. To abinda Alƙur'ani da sunna suke nuna mana shine me ya kamata ka sa a gaba gare ka domin ka samu rayuwa ta har abada, rayuwa ingantacciya, shine ka yi imani ka tsare ayyuka na ƙwarai. Ka yi imani ka tsare ayyuka na ƙwarai. Kar ka yadda ka miƙa wuya ma rayuwar duniya. Za ta ɗaure, za ta shaƙe ka, za ka bar ta kana kuka, za ka bar ta kana kuka. Cewa da Allah ya karku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku, da gaske ne. Wani ba zai gane wannan lissafin ba sai ran da zai bar duniya ne, sai ran da zai bar duniya, a ranar zai gane waɗannan calculation. Kaga lokaci kuma ya ƙure. Ka yi tanadi domin gobenka. Duk abin da Allah ya halatta maka a rayuwa, ka tashi ka neme shi, ka tashi ka nema, ka tashi ka nema. Amma kar ka yadda ka gabatar da wani abu na duniyarka akan lahirarka. Duniya shekara 60 ne, 70, 100, lahira kuma har abada ne. Da Allah ya zo yana magana akan neman duniya, sai ya ce huwallazi ja'ala lakumul arda zalulan.
الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Allahu akbar. Allah ya ce huwallazi ja'ala lakumul arda, huwallazi ja'ala lakumul arda zalulan. Allah shine ya sanya muku wannan ƙasan shimfiɗaɗɗa horarriya, yadda za ku gudanar da rayuwanku a kanta babu matsala. Sai ya ce famshu fi manakibiha, ku yi tafiya a sasanninta ta kowane sashi nata, wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikin Allah, wa ilaihin nushur, zuwa gare shi za a tara ku baki ɗayan ku. Kun ji abin da ayan ta faɗa? Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan. Allah shine ya sanya muku wannan ƙasa horarriya, ya hore ta yadda za ku yi kai kawo a kanta ta kowane ɓangare ba tare da kun samu matsala ba. Ku ji sai ce famshu fi manakibiha, ku yi tafiya a bayanta, wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikinsa. Amma da ya zo maganan gafara da aljanna sai ya ce wa sari'u ila magfiratin min rabbikum.
إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات
Ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Da ya zo aljanna sai ya ce ku yi sauri. Da ya zo magana akan neman duniya sai ya ce ku tafi a hankali. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum, Allah ya ce ku yi hanzari, ku yi gaugawa wajen neman gafara daga Ubangijinku, wa jannatin, da neman aljanna, arduha, wadda faɗin aljannan, as-samawati wal ardu, shine faɗin sammai da kasai, uiddat lil muttaqin, an tanade ta domin masu tsoron Allah. Kun ji a gun maganar lahira sai ce ayi sauri ko? A wani gu mai sake cewa wasabiqu, ku yi musabaka.
إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Kaga a nan ma sai ya ce wasabiqu, ku yi gaugawa, ku yi tsere-tsere, ila magfiratin min rabbikum, domin samun gafarar Ubangijinku, wa jannatin, da aljanna, arduha, wadda fadinta, ka ardi samawati, ka ardi sama'i wal ardi, kamar faɗin sama da ƙasa ne. Kaga in an zo maganar lahira Allah sai ya ce ku yi gaugawa, amma da ya zo maganar neman duniya sai ya ce ku tafi a hankali. Da ya zo magana akan yadda kuma alaƙar ka da shi za ta yi sai ya ce fafirru ilallah.
إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Ai ko a lahira ganin Allah ya fi shiga aljanna daɗi. Allah ya ce ku fita da gudu zuwa ga Ubangiji. Jama'a kun fahimta? Wannan yaren in baka gane baran da zaka bar duniya zaka gane shi. Jama'a mun fahimta? Ka yi aiki, ka yi aiki domin makomarka. Ita duniya malamai suka ce kamar abin hawa ne. In ka samu ka hau to za ku tafi lafiya, in ka bari ya hauka to za ka halaka. Hawansa shine ka tsaya ka yi imani, ka yi nagartaccen aiki. Ka bari ya hauka shine ka dukufa ma duniya. Kamar mota ce, kaga in kana ciki a zaune ai lafiya lafiya, amma ita in ta hauka kai ita kuma fa kaga ai ba labari. Kamar doki ne, in ka haushi lafiya lafiya, amma in ka bari shi kuma ya hauka kaga ai ba lafiya. Suka ce to haka duniya take, kar ka yadda, kar ka yadda ka miƙa mata wuya. Shi yasa daga cikin hikima ta Allah, Allahu akbar, wato dole mu ci gaba da godiya ma Allah akan ni'imar musulunci. Wallahi ma kissar ƙaruna, kissar ƙaruna kusan kissar ɗungurungum abin da take ɗauke da shi shine wa'azi akan rayuwar duniya, da wadda suka samu duniya, da yadda ya kamata a bi duniya a hankali. Ka san dama Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab.
قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Allah ya ce laqad kana fi qasasihim, hakika ya kasance cikin kissoshinsu al'ummomin da suka shuɗe da muke baku, inji Allah, ibratun li ulil albab, wa'azuzzuka ne da izna. Allah ya ce ga ma'abota hankali. Ai zamanin mu ba ɗaya da su ba. Abin da ya faru da mutanen Annabi Hudu Allah sai ɗauko yi mana wa'azi da shi. Abin da ya faru da mutanen Annabi Lut, Annabi Salihu, Annabi Shu'aibu, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da sauran annabawa da manzanni, Allah sai ya bamu. Ai ba don zamanin mu ɗaya da su ba ne, sai don akwai wa'azi a ciki. Allah ya ce to kissoshin da muke baku, Allah ya ce akwai ababen wa'azi a ciki ga masu hankali, in ji Allah, li'ulil albab, ga masu hankali. Ƙaruna mai kuɗi ne. Bari mu ɗauko ayoyin mu tsinci abin da ya sawwaka. Allah ce inna ƙaruna kana min qaumi Musa. Ka karanta mana ayoyi.
قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Na'am.
وابتغ آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Yanzu karatun kawai ba ku jin natsuwa.
قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Alƙur'ani kenan. Allah kenan.
فخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Allahu akbar.
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة.
Allah kenan. Shikenan, labarin ya wuce, an wuce Karuna kuma sai dai wani kuma ya zo.
كان من المنتصرين.
Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams.
تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Sai Allah ce tilka darul akhirah.
تلك الدار نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
تلك الدار الآخرة. To ku saurara ku ji. Allah ya ce inna Ƙaruna kana min qaumi Musa. Allah ya ce lalle Ƙaruna yana daga cikin mutanen Annabi Musa, yana daga cikin Banu Isra'il. Waɗansu malamin tafsirin Alkur'ani suka ce ai Ƙaruna ɗan uwa ne ma na jini da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To amma dai inna Ƙaruna kana min qaumi Musa, Ƙaruna yana cikin jama'ar Annabi Musa, da shi ake komai, da shi ake komai. Fa baga alaihim, Allah ce sai fara kama karya akan mutanen bayin Allah, akan yan uwansa Annabi Musa da sauran jama'a. Kamar wani ne ya ce to Allah, me ya ɗebi Ƙaruna ya fara wannan girman kai da walakanta jama'a? Allah ya ce wa atainahu minal kunuzi, mun bashi taskokin dukiya ne. Jama'a kuna fahimta? Kun ji farkon labari? Inna Karuna kana min qaumi Musa. Allah ya ce lalle Karuna yana daga cikin jama'ar Annabi Musa, yana tare da jama'ar Annabi Musa. Fa baga alaihim, sai ya fara walakanta su, ya fara tozarta su, ya fara girman kai da cin mutuncin mutane. Kamar wani ne ya ce Allah, to me ya ɗebe shi ya zama haka? Allah ya ce wa atainahu minal kunuzi, mun bashi taskokin dukiya ne, ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwa, mabudai na taskokinsa za su yi wahalan ɗauka wa gayyan jama'a ma'abuta ƙarfi, in ji Allah. Wancan shagon an taskance dukiya, wancan gidan an taskance dukiya, wancan sto ɗin an taskance dukiya. Mabuɗan wa'annan taskoki, Allah ce inda za a ɗiba gayya ma'abuta ƙarfi sai ya ba su wahalan ɗauka, in ji Allah. Jama'a kun ji abin da ya kai shi? Yana daga cikin alama ta farko da za ka gane dukiyarka ba mai albarka ba ce, dukiya ce da yana da wahala baka shiga wuta ba, shine ta saka fara walakanta mutane. Wa amma sa'ila fala tadhar. Allah ce in mutum ya roƙe ka kar ka mai tsawa, ce mishi yayi haƙuri. Finish, magana ya kare. Ba zai samu ba, ba zai samu ba. Daga inda ka ga Daga inda ka ga ka fara walakanta mutane, ka fara girman kai, ka fara jiji da kai, ka fara jin kai isasshe ne, to yallaɓoi, wannan dukiyar za ta kai ka tabaro, domin daga nan Ƙaruna ya fara. Akwai wadda ana taɗinsa, yana falo yana zaune, an zo cikin wadda suka zo ganin shi har da wansa, daga can ya musu haka, duk suka koma, har da wansa haka haka. Ya rudu ko bai rudu ba? Ya rudu, ya rudu. Karka yadda dukiya ta sa ka yi haka, karka yadda. Duk abin da ka samu a duniya, karka walakanta wani mutum. Kimar ɗan uwanka, kimarsa ya fi kimar duniya da abin da ke cikinta. Mutuncinsa, kimar wannan mai gadin gidankan ya fi kimar duniya da abin da yake cikinta. Karka walakanta shi. Daga nan Ƙaruna ya fara. Inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. To lokacin da mutanen san da ya fara walakantawa suka ga yanayin da Ƙaruna ya shiga da yadda ya canza don ya samu abin duniya. Ai haka Allah ya faɗa a wata sura, innal insana la yatagha an ra'a hustagana. Dan adam yakan yi ɗagawa duk lokacin da ya ga ya wadata, sai wadda Allah ya mishi baiwa na imani da ayyukan alkhairi. Daga inda ya ga ya fara wadata, Allah ce to sai ya fara girman kai, sai ya fara walakanta mutane. To mutanen Ƙaruna sai suka haɗu suka ce mu je mu zauna da shi mu yi mishi nasiha. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah. Mutanen shi suka ce mishi, Ƙaruna, kar ka yi takama, kar ka yi alfahari, kar ka yi girman kai da wannan dukiya da ka samu. Inna Allaha la yuhibbul farihin. Allah bai son masu alfahari. Kun ji nasihar da suka mishi? Me illar girman kai da fariya da takama? Suka ce duk wanda ya ɗauki wannan salon Allah bayi son sa. To in Allah kuma bayi son ka, da ka kai labari? La tafra. Waɗansu a can Allah ya ba da labari, wa farihu bil hayatid duniya. Allah ce suna alfahari da rayuwar duniya, sun samu duniya. Wa farihu bil hayatid duniya wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata. Allah ce rayuwar duniya in an gama ta da lahira, Allah ya ce wani kankanin jin daɗi ne. A wani gu ya ce fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Allah ya ce ai jin daɗin rayuwar duniya da duk abin da bawa ya samu a duniya kankani ne in an gama da lahira. In ka ga mutum na alfahari na takama a rayuwar duniya da abin duniya, to ya ruɗu ne. Zalikum bima kuntum tafrahuna fil ardi bighairi alhaq.
كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون.
Yan wuta ne ana musu azaba a wuta, Allah ya tsare mu. Sai Allah ce zalikum bima kuntum tafrahuna fil ardi bighairi alhaqi. Wannan ya same ku ne sanadiyan girman kai da alfahari da fariya da kuke yi a rayuwar duniya. Allah sai ya ce bighairi alhaqi, ba da haƙƙi ba. Domin abin duniya kimarsa ya kasa a yi alfahari da shi, ya kasa a yi alfahari da shi. Abin duniya kimarsa ya kasa a yi alfahari da shi. Allah sai ya ce zalikum bima kuntum tafrahuna fil ardi bighairi alhaqi. Wannan azaban ta same ku ne saboda alfahari da farin ciki da takama da kuka yi ta yi a bayan ƙasa ba tare da haƙƙi ba. Wa bima kuntum tamrahun, da jin daɗi da holewa da kuka yi ta yi shi ya ja muku haka. Abin duniya bai kai a yi alfahari da shi ba. Me ake alfahari da shi? Allah ya ce addini. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu.
فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Allah ya ce kul, ka ce musu bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Fadlullahi huwa al-islam, wa bi rahmatihi, rahmatuhu hiya al-Qur'an. Allah ya ce fa bidhalika falyafrahu.
Musulunci da muka ba su da imani, Alkur'ani, Allah ya ce su yi farin ciki, kai alfahari da kai musulmi ne. Huwa khairun mimma yajma'un. Allah ya ce shine mafi alkhairi. Ba a alfahari da filaye, ba a alfahari da motoci, ba a alfahari da gidaje, ba a alfahari da duniya. Allah ce ka yi alfahari da addini da imani. To sai suka ce wa Ƙaruna, la tafrah, kar ka yi alfahari, inna Allah la yuhibbul farihin, Allah bai son masu fariya. Sai suka ce mishi, wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Haka ake, doctor, duk kusancinka da mutum, in ka ga gabar nasiha ta je, ka daure ka mai nasiha. Idan ya yi aiki da ita, ko bayan ranka zai maka addu'a. Idan bai yi aiki da ita ba, zai ce an taɓa gaya mini. Ka daure, in dai ana tare zaman amana, in dai ana tare zaman amana, duk lokacin da ka ga abin nasiha tattare da ɗan uwanka, ka daure ka je ka mai nasiha. In ya ɗauki nasihar, wallahi ko bayan mutuwanka zai ma addu'a. In kuma bai ɗauka ba, zai ce an taɓa gaya mai. Kai kuma duk wadda kaga zai iya zuwa ya maka nasiha, ka yi haƙurin zama da shi. Ko da yana maka nasihan yadda baka jin daɗi, in ka samu wadda zai iya tsayawa ya gaya maka gaskiya, ka yi haƙuri da shi. Kar ka toshe wannan ƙofa. Ko yadda zai maka nasihar ba daɗi, baka jin daɗi, ka daure, kar ka yanke wannan alaƙa. Yau abin da mutanenmu ba su so kenan. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, suka ce mishi ka nemi gidan lahira, Ƙaruna, da wannan dukiya da Allah ya baka. Wala tansa nasibaka minad dunya. Kuma ba mu ce kawai ka ɗebi dukiyar ka yi ta amfani da ita ma addini da bayin Allah, kar kai ka mori kayanka a duniya ba. Wala tansa nasibaka minad dunya, rabonka na duniya ka mora, amma dai dukiyar nan, dukiyar nan ka nemi lahira da ita. Kun ji nasihan da suka mishi? Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira. Ita dukiya, doctor, ga wadda Allah ya buɗe kirjinsa, ita dukiya, to me da ka ci da wannan kuɗin? Ka nemi lahira, ka nemi lahira. Alhaji, ka gaggauta, kar ka makara, ka nemi lahira. Nasihar da suka mishi, mota dai ka sayi wadda kake so, gida dai ka gina wadda kake so, kana da kaddarori, dukiya, ka nemi lahira, ka nemi lahira. Abinda za ka mutu ka bari a bayanka mafi alkhairi, sadakatu jariya. Annabi ya jero abubuwa da yawa. Inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi. Annabi ya ce yana daga cikin abin da zai riski mumini daga cikin ayyukan alkhairinsa bayan ya mutu, ilman allamahu wa nasharahu, ilimi da ya koyar ya yada. To yau zai iya yiwa malamin shi karantaswan zai yi, kai kuma kana da halin ka yada shi. Gidajen rediyo ne a je a sassaka a saurara, a buga CD CD a raba, memory memory a saka a raba. Ka yi amfani da wannan dama. Wani yadda muke zaune muke karatun nan yana ƙauyensu, tun da yake bai taɓa zama ana karatu haka ba. Wata tana can ƙauye tana zaune, tun da take bata taɓa zuwa makaranta wai da sunan a koya mata addini ba, tana nan tana zaune. Hanyar da addinin ta zai gyaru ka isar mata. Aw waladan salihan taraka, annabi ya ce ko wani ɗa salihi da mutum ya bari, aw mushafan warratha, ko kuma littattafai na alqur'ani ko littattafan addini da mutum ya gadar. Ka yi ƙoƙari ka samar da cibiyoyi na bincike, ka samar da labirari wadda za a dinga karatu, za ka amfana. Aw masjidan bana, annabi ya ce ko mutum ya gina masallaci. Duk wanda ya gina masallaci, annabi ya ce Allah ya lamunce mishi gida a cikin aljanna. Aw baitan libni sabil bana, ko gidan saukan baki. Duk wani bako da ya zo, idan aka tabbatar mutumin kirki ne, to zai iya zama a gun kafin ya gama abin da zai gama ya tafi. Au naharan ajara, annabi ya ce ko ka gudanar da ruwa a cikin mutane, anguwannin da ba ruwa, ka je ka samar musu da ruwa, Alhaji. Anguwannin da suke fama, ana buƙatar rijiyoyi, ana buƙatar bohol bohol. Wata anguwar ba hanya mai kyau, ba ta shigowa, musamman a damuwa a damina, ka je ka samar, zai wuce.
Annabi ya ce duk wannan yana riskan mumini bayan mutuwansa. Ka duba duk abin da annabi ya jero, ɗaya ne kawai kai talaka kake da ikon yi, shine ɗa salihi da za ka yi tarbiyyarsa. Duk sauran da kuɗi ake. Laburari da kuɗi ake yi, masallaci da kuɗi ake, gidan saukan baki, samar da ruwa da kuɗi ake yi, hanya da kuɗi ake yi, duka da kuɗi ake yi. Dama ce ko ba dama ba? Dama ce. To mu yanzu gogayyanmu akan abin duniya ne. Su kuma sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da waɗanda suka biyo bayansu, da yake su sun gane manufar shari'a, sirrin da ke cikin wahayi sun gane, su gogayyansu wallahi akan lahira ne. Kuma ina duk sun tafi, sun dace. Ya zo a cikin hadisi, al'imam Abu Daud ya fidda hadisin, hadisin Umar ɗan Khattab, ya ce amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yauman an na tasaddaqa. Ya ce wata ran annabi sai mana umarni a yi sadaka. Fawafaqa zalika indi malan. Umar ya ce sai aka dace a ranar kuma ina da kuɗi. Annabi ya kira ya shelanta a fito da dukiya ga aikin addini, ga aiki na al'umma. Fa wafaqa zalika indi malan, ya ce sai aka yi muwafaka aka dace ina da kuɗi a lokacin. Qultu, ya ce sai na ce al yawma asbiqu Aba Bakarin in sabaqtuhu yawman. Yace duk abin da aka ɗauko da sunan addini Abubakar ya sha gaban mu. Yace to yau ina da kuɗi, yau zan sha gaban Sayidina Abubakar tunda da kuɗi a ƙasa. Kaga su gasan da suke yi? Kaga su gasan da suke yi? Shine gasa. Wanda yi wannan gasan shine zai gane, shine yayi gasa. Yace zan kece raini yau, zan sha gaban Abubakar, zan yi kafaɗa da kafaɗa da shi. Waji'tu faji'tu binisfi mali. Yace sai na je na raba dukiya ta gida biyu, sai na zo da ita wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya ce ma abaqaita li ahlika, me ka rage ma iyalanka Umar? Fa qultu, Umar ya ce sai na ce mithlahu, kwatankwacin abin da na kawo, biyu na raba, na bar rabi ma iyalaina, na bar rabi na, na kawo rabi sadaka. Ya ce muna zaune kawai, wa ata Abubakarin bi kulli ma inda. Ya ce sai muka ga Sayyidina Abubakar ya zo da duk abin da ya mallaka a duniya, ya zo ya ajiye. Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mishi ma abakaita li ahli, Abubakar me ka rage wa iyalanka? Fakala ya ce abakaitu lahumullah wa rasulahu. Ce na bar musu Allah da manzon Allah. Ce ba komai manzon Allah, za mu gyaro ta insha Allah. Fa qultu, sai ya ce la usabiquka ila shay'in abada. Yace tun daga ranan a raina na ce ba zan sake gasa da Sayyidina Abubakar ba har abada, ya sha gabanmu, ya sha gabanmu. Kaji inda suke gasa? Kaji inda suke gasa? Annabi ya faɗa da kansa, ya ce ma nafa'ani malu ahadin qattu ma nafa'ani malu Abubakar. Ya ce ba dukiyar wani da ta taɓa amfana ta da ɗai a rayuwa kamar yadda dukiyar Abubakar ta amfani. To yanzu kuɗin ina da duk an tafi. To yanzu gasan na gidaje ne, gasan na motoci ne, gasan na kashe kuɗi ma 'ya'ya ne, gasan na abubuwan rayuwar duniya ne. Mai ƙoƙari ne zai gina babban gida, babban gida rabin anguwa, sai je ya yi masallaci 10 by 10. Haka ne, sai ya yi doguwar husumiya. Allah ya saka da alkhairi. Jama'a mun fahimta? Ba shine sahabbai suka zo suka ce ma annabi zahaba ahlud duthuri bil ujur, masu kuɗi sun tafi da lada sun bar mu ba? Ai wannan abun ne yake duma masu. To su abin da suke gogayya a kai wallahi shine lahira. Suka ce mishi wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Amma in kuɗi dukiya a duniya, in dukiya a duniya Ta ƙare a sayan filaye da gidaje da ƙadarori, duk baka yi tanadin abin da in ka kwanta dama zai bi ka ba, baka yi dabara ba. Duk waɗannan abubuwa da muka ambata ka yi su ya halatta, amma kuma ka yi sake da gina makanka kabarinka da lahirarka, wannan kuma wauta ne, wannan wauta ne. Akwai wadda sai an zo cire ransa zai ce Allah ɗan jinkirta mun komin kankantar lokaci, zan cire kuɗi na yi aikin alkhairi. Allah ya ce ba lokaci. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut.
مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Zai nemi Ubangiji ya bashi dama. Allah ya ce wa anfiqu, ku yi ta ciyarwa, ku taimaka, min qabli an ya'ti ahadakumul maut, kafin mutuwa ta zo ma ɗayanku. Fa yaqulu rabbi, zai dinga cewa ya Ubangiji, laula akartani ila ajalin qarib, Allah da ka jinkirta mini zuwa ga wani ajali makusanci ko wani ajali ko ɗan kaɗan ne, fa a saddaka, in yi sadaka mai yawa, wa akun minas salihin, don in zama daga cikin salihai. Allah ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ce babu jinkiri. Kaga ai yaƙi ne a baya, yaƙi ne a baya. To gaban kissan haka ne ko? Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Ka taimaka wa bayin Allah kamar yadda Allah ya maka goma ta arziki. Duk aka ma Karuna wannan nasihar. Me a cikin rayuwa? Ka ci ka sha, bukatunka kana yi, me yasa ba za ka taimaki bayin Allah ba? Me yasa ba za ka taimaki bayin Allah ba? Me yasa ba za ka cire dukiyarka ka taimaka ma bayin Allah ba? To can gabar kissan Allah sai ya ce wa kharaja fa kharaja ala qaumihi fi zinati. Allah ya ce wata rana Karuna sai ya fito cikin mutane a cikin ado. Da yawan malaman tafsiri suka ce wani hawa ya shirya, ga mahaya, ga dawakai, ga alfadarai, ga zagage, an kashe dukiya, ya ɗaga hankalin 'yan duniya. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana misla ma utiya Qarun. Allah ya ce waɗanda suka fitinu da rayuwar duniya suka ce, oh, kai ta mu, ina ma muna da irin abin da aka bawa Karuna, innahu ladhu hazzin azim. Karuna yana da babban rabo. Ka san shi dan duniya da abin duniya yake auna babba da ƙarami. Waye babba? Mai abin duniya. Waye ƙarami? Wanda bai da abin duniya. Shi dan duniya. To wannan shine abin da mutanen Karuna su suka fassara. Allah ce wa qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, wadda suke nufin rayuwar duniya, sai suka ce innahu lazu hazzin azim. Karuna yana da babban rabo. To dama shi dan duniya babba shine mai duniya, wadda ya samu duniya. To abin da yake cikin wannan gaba shine fitowa da Karuna yayi da dukiyan. Kun ga a nasihar suna ce mishi wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, ka taimaki jama'a yadda Allah ya kyautata maka yaki. Amma sai gashi yayi hawa ya fito, an kashe dukiya, mamakon dukiya wadda sai da ta ɗauki hankalin 'yan duniya. Jama'a kuna fahimta? Har mutanenmu haka ne. Idan kana so ka ga jarumtar mutum mai dukiya ne, ka gane ya isa, to ka jira in zai aurar da 'yarsa, in zai aurar da 'ya'yansa ko ɗansa zai yi aure, a gunne da ka gane mai kuɗi ne, ko in da a yi hawa. Wannan hawa fa da kake gani ake yi, akwai wadda hawa kawai in zai yi, tsakanin kuɗin da za a kashe madawakai na ado da kwalliya da da a musu, kuɗin da za a kashe wa mahaya da za su hau dawakan, kuɗin da za a kashe wa zagage, kuɗin da za a kashe a wannan hawan, wallahi wani ya kai ma duk talakawan anguwansu kuɗin ya ba su kunu da kosai a Ramadan har ƙarshen azumi. Saboda haka shi dama yana kece reni ne in an zo hawa, amma a anguwansu baya kece reni gun taimakon mutane. To irin dukiyar Ƙaruna kenan. Jama'a mun fahimta? Saboda haka ga nasihar da suka ma Ƙaruna, ga Ƙaruna da ya zo bayyana, ga inda yake bayyana girman dukiyarsa. Ƙarshe dai Allah ya ambata bayin Allah masu ilimin cikinsu suka ja kunninsu.
Wa qala alladhina utul ilma waylakum thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan. Da suka ji suna kururu ta Karuna, innahu ladu hazzin azim, yana da babban rabo, malaman su suka ce musu kai canku, thawabullahi khairun liman amana wa amila salihan. Sakamako da Allah ya tanadar ma wadda suka yi imani, suka yi aikin alkhairi, suka yi aiki na ƙwarai, shine mafi alkhairi. Wala yulqaha illa sabirun. Ba wadda ake riskar da su da wannan sakamakon sai masu haƙuri. Ƙarshe dai Allah ya kashe Ƙaruna. Waɗanda suka yi fatan matsayi irin na Ƙaruna suka wayi gari a cikin mummunan nadama, suka ce ba don Allah ya mana baiwan waɗannan malamai ba da an ritsa da mu. Jama'a, muna fahimta? Duniya ba a sallama mata, duniya ba a sallama mata. Duk wanda ya sallama mata to ya ɓata lokacinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Tsokaci bisa karatun da muka yi satin da ya wuce da abin da muka ja hankali kan irin abubuwan da suke faruwa a cikin mutanenmu. Akwai abin tausayi ga wadda addininsa bai dame shi ba. Akwai abin tausayi, akwai abin tausayi. Abu na farko, kai musulmi ka yarda kai musulmi ne. Ko bacci kake, ya kamata in an zo a gane kai musulmi ne kana bacci. Kar ka yadda ka dinga ɓoye addininka, kar ka yadda ka dinga ɓoye addininka. Ni'ima ce, falala ce, baiwa Allah ya maka. Kai musulmi ne, kai musulmi ne, kana da tsari, kana da tsari. Abinda ya dace ka yi a matsayinka na musulmi, ka tsaya ka yi. Ka daina rufa-rufa akan maganan addini, ka daina rufa-rufa akan maganan addini. Abubuwan da muka yi ta magana na waɗancan abubuwa da suka faru akan wannan da ta zagi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da yadda mutanenmu suka zo suka yi ta kalankuwa akan abin. To sai gashi a shekaran jiya ko shekaran jiya waccar, wata baiwar Allah Harira an kashe ta da 'ya'yanta. Yanzu kun ji su, kun ji su. To wannan ba abin tausayi ba ne? Ai idan kai comrade ne na gaskiya, to tun da ka yi magana akan Deborah, sai ka fito ka yi magana akan wannan, in kai ba munafiki ba ne. Haka ne. Ya kamata yadda ka fito kai bidiyo akan wannan, an ɗauki doka a hannu, wannan ma ai doka suka ɗauka a hannu. Ya kamata ka fito ka yi magana. Ku kuma al'ummar musulmai, ku zama wayayyu, ku fahimci waɗanda manufarsu addini da waɗanda manufarsu cin kafin addini. Yanzu yadda aka ɗauki ɗumi a ƙasan nan a maganan Deborah, yanzu wannan kun ji wani abu? Ina masu fitowa su yi bidiyo? Ina 'yan siyasan da suka fito suka yi ta maganganu? Ita wannan me ta yi? Ita wa ta tsokana? ‘Ya'yanta wa suka tsokana? ‘Ya'yanta wa suka tsokana? ‘Ya'yanta wa suka tsokana? Me yasa ba da ku zama adilai ba? Idan kai comrade ne, a je ma kai addini bai dame ka ba, ai duk abin da aka yi ba daidai ba, yadda ka fito a tsakanin kwana ɗaya biyu kai waccar magana, sai ka fito wannan ma ka yi magana. Mun san ka yi balancing, addinin bai dame ka ba, amma dai kana kare hakkin mutum, to ya kamata ka fito ka yi magana. To su jingina kansu zuwa ga musuluncin kyamarsa suke ji. Su fito a ce su wane ma suna magana da sunan musulunci suna kyamar haka. Amma dai an yi abin kunya, amma dai an yi abin kunya. Ita waccar ɗaya ne aka kashe, wannan kuma su huɗu ko shida aka kashe, aka kashe. Kuma abin da wallahi ba su gane ba, kaga mutanen nan, Alhaji Usman, ba za su yadda da su ba. Mu mun san wallahi ba da ku gamsar da su ba, kuna ɓata lokacin ku. Mu Allah ya gaya mana, tuhibbunakum wala yuhibbunakum. Mu mun wuce wajen a Qur'ani, mun wuce. Na farko dai, duk dabaranka, mutanen nan wallahi ba za su zaɓe ka ba. Mu ɗin dai da kake mana kallon gida dawo, mu ne masu jefa ma kuri'a. Wallahi ba za su zaɓe ka ba. Idan kuma waɗanda suka yi abin Deborah duk ka kama su ka kashe su, wallahi ba za su zaɓe ka ba. Ba za su yi ka ba, ba za su yi ka ba.
Ba da su yi. Mu ɗin dai, mu ɗin dai, mu ne masu fita mu ma kuri'a. Ba da su yi ka ba. Wallahi su da su zaɓe ka gwanda su je gida su kwanta. Ba da su yi ka ba. Kai ne baka gane ba. Duk wadda kake tare da shi, ko ba musulmi bane, dole ka mai adalci. Haka addinin mu ya lazimta, ka mai adalci, ka mai adalci. Amma ka ɗauka kuma zai yarda da kai, wannan ɓata lokacin ka. Kuma muna magana cewa Biyafara da suke ta maganan Biyafara, Biyafara, su ba fa da siyasa suke maganan Biyafara. Kar ka ɗauka wai siyasa ce, kar ka ɗauka ra'ayi ne. Inda za a ɗauki ƙasan nan kacokan a ce gashi ku mulki ƙasan na shekara 20 ko kaɗanku, sai bayan shekara 20 ko ku zaɓi a raba ƙasar, wallahi zaɓen raba ƙasa da su. Su zaman ne ba su so, kuma sai sun gajiyar da ku. Su ba suna yi bane saboda siyasa. Duk abin da ƙasar take da shi, su in an ce su zaɓa, da su zaɓa. Wallahi yau a ba su dama su kaɗa kuri'ar rabuwa da ƙasan, ko me da a ba su, za su zaɓi rabuwa da ƙasan. Zama da ku ne ba sa so, ba sa so. Kawai zama da su ne ba, zama da ku ne ba su so. Kuna ɓata lokacin ku ne. Kuma da su kai ku bango. Tunda ba su so, ku rabu da su mana. Kuma za a zo gun su. Na farko dai ba da su bar ku ku zauna lafiya ba. Cewa su yi shiru, wallahi ko mulki kuka ba su, ba za su bar wannan move din ba. Wallahi ba za su bari ba. Ba da ku burge su ba, ba da ku burge mu kuma mun san wallahi ba da ku burge su ba. Mu kuma mun san wallahi ba da ku burge su ba. Mu mun san ba da ku burge su ba. Ba da ku burge su ba. Kuma wallahi ba da su bar kashe mutanenmu ba. Ba da su bar kashe mutanenmu ba. Domin da aƙida suke abin, ba wai siyasa ba ce. Ba wai kura suke so su tayar a basu mulki ba. In aka ce yau su zaɓa da raba ƙasan da basu mulki, wallahi raba ƙasan za su zaɓa. So ne ba su so. Haka kuma su ma waɗannan yaran suka tashi suka samu wannan aƙidar abun iyayensu. Aƙida ce. Kuma haka da su ci gaba da yi. In ma ba ku ba su yau ba, gobe da ku ba su. In ma ba ku ba su gobe ba, jibi da ku ba su. Muna nan da ku kuma. Ba da ku zauna lafiya da su ba sai kun sallame su. Ku gamsar da su, ba za su gamsu. To amma dai ku yi adalci, ku yi adalci. Adalci shine kowane ɗan ƙasa a ma'auninku ya zama ɗan ƙasa ne. Kowane ɗan ƙasa ya zama ɗan ƙasa ne. Ku yi adalci. Ai mun yi magana a baya, mu matsayarmu ba mu gamsu da ababin hukunci mutane su dinga ɗaukan hukunci a hannunsu ba. Ba mu gamsu da haka ba. Amma ku sani cewa su mutane suna da yanayi da Allah ya halicce su akai. Ku musu adalci, ku musu adalci, ku musu adalci. Me ta musu, me ta musu? To mu dama mun san kashe wannan matan da 'ya'yanta abu ne mai sauki a gunsu, mu mun sani. Amma ku da kuka fito kuka yi Allah wadai, me yasa kuka yi shiru? Me yasa kuka yi shiru? Me yasa kuka yi shiru? Ya kamata duk ku fito ku yi Allah wadai. To matsalar shine duk wanda ya fito yace zai yi Allah wadai din, to zai kalli, ai za a kalle shi mai kishin addini ne. Allahu akbar. Za a gan shi ashe wane ma yana daga cikin masu tsauran ra'ayin addini. To ka fito kawai ka bayyanar da addininka, ko ka fito an zalunci musulmi ka ce ba a kyautata ba, shi ma abun gudu ne. Wajen alakar ku da su, wallahi mu bai dame mu ba. Mun san wallahi da su kure ku, da su kure ku, ba wadda za su gamsu da shi a ciki. Kuma muna nan da ku, za mu ga wadda za su zaɓa a cikin ku, za mu gani. Mu ɗin dai, mu ɗin dai, mu ne masu fita mu kaɗa muku kuri'a. Yawwa, saboda haka muna jiran ku da 'yan siyasa da shugabanni da sauran jagororin al'umma, ku fito mu ji me da ku ce. Yadda kuka fito kuka yi magana akan na Deborah, muna jiran ku. Ku fito, ita ma wannan baiwar Allah da 'ya'yanta, ku fito mu ji me za ku ce. Yawwa, in kuma kuna tsoron ku fito ku nuna cewa ku musulmai ne, abinda aka mata ba daidai ba, da mu haɗu a wajen zaɓe. Da mu haɗu a wajen zaɓe.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.